Wai me yasa Allah zai ce a zo a yanka rago ran sallah, a zubar da jini, a soya naman rago a ci? Me yasa Allah zai ce a yi haka? Me yasa Allah yana so ne a yanka dabba, yana so ne a zubar da jini, yana so duk wannan? Ba Allah yake shi yake so ba. Idan kana son ka fahimci me yasa Allah ya ce a yanka dabba ranar sallah, a yi ranar idi, to ka koma tarihin layya a tarihin musulunci, sai ka fahimci abin da nake faɗan ma da kyau. Wa ya fara yin layya? Annabi Ibrahim shi ya fara yanka dabba. An fahimta ko? To me yasa Allah ya ce yanka dabba? Ai asali ma ba shi Allah ya ce ba, ba dabban Allah ya ce a yanka ba. Annabi Ismail ɗan shi Allah ya ce yanka. Yayi mafarki, inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Yace ya kai ɗana, jiya fa nayi mafarki ina yanka ka, to me kace gani? Sai yazo yana faɗan ma Annabi Ismail, suna shawara. Annabi Ismail ko saboda ɗan kirki ne, ba irin 'ya'yan zamani bane, sai ya ce yana da biyayya, sai ya ce ya abati fa'al ma tu'mar. Ya ce ah babana, haka na tambaya na, aikata kawai abin da aka ce ka yi. Ka ko inda ni ne babana ya zo ya ce min ya yi mafarki an ce yanka ni, sai in ce baba gaskiya a kai ka asibiti. Ko ba gaba in wani ɗan zamanin ne ma, wannan mai tarbiya ne ma, in wanne sai koɗa mai mari. To ka gani? To sai ya ce babana aikata abin da Allah ya ce ka yi. Annabi Ismail sai ya ce aikata. To amma me yasa ma Allah ya sa yayi wannan mafarkin? Abin da yasa Allah ya sa yayi wannan mafarkin shine Annabi Ibrahim ya daɗe yana neman haihuwa, bai samu haihuwa ba. Yana ta roƙon Allah, Allah ka bani haihuwa, bai samu haihuwa ba. Rayuwa ta zo ƙarshe, ya fara tsufa. Kwatsam sai Allah ya amsa addu'an shi, sai ba shi haihuwa. To ka san wanda ya daɗe yana neman haihuwa Allah ya bashi, musamman a ce lokacin da ya fara tsufa, yawanci za ga Allah yana sa mai mugun san ɗan nan. To Annabi Ibrahim sai yana son Annabi Ismail, yana mai so sosai. To sai Allah ya ce to bari in jarabce ka, saboda ka san Allah zai baka jarabawa, yana jarabtan ka ne da abin da kake so. To sai Allah ya ce ya kai Ibrahim, yanzu bari in jarabce ka da abin da kake so mu gani, ni zaka zaɓa ko kuma shi zaka zaɓa. Kuma Allah ya san tabbas Allah zai zaɓa, saboda ya san annabin Allah ne, annabawa ba sa zunubi. Amma Allah ya ce bari ya gwada shi. Sai ce to tunda kana son wannan ɗan naka, je ka yanka shi. Allah ya gwada shi ga ko zai yi. Kuwa sai gashi ya ci jarabawa. Sai ya ɗauki Annabi Ismail ya je zai yanka. Da ya zo yankawan, saboda tsabar tausayi ba zai iya kallon fuskan ɗan shi yana yanka shi ba, sai ya juya kanshi ta baya, ya sunkuya shi zai yanka shi ta baya, kanshi yana kallon ƙasa. Ya sa wuƙa zai fara yankawa kenan, sai da Allah ya tabbata eh fa yanzu zai yanka shi, to ya ci jarabawa. Sai Allah ya ce to tunda ka ci jarabawa, yanzu bari mu saka ma, tunda ka bamu zuciyanka, mu kuma bari mu baka. Sai Allah ya ce wana dainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Allah sai ya kira shi, aka kira shi daga nesa, sai Annabi Ibrahim ya ji ana kiran shi, ya kai Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, ka gasgata.